A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Maganin matsalolin istimna'i da saurin kawowa. Wanda ya faɗa istimna'i na tsawon lokaci har ya haifar masa da matsaloli iri-iri, musamman ɓangaren sha'anin mazakuta ta zama babu ƙarfi, baya daɗewa, ko kuma ta ƙanƙance, ga magani wanda zai haɗa. Kuma wannan magani yana maganin basir wanda yake kumbura ciki ko dubura, yana ƙara wa namiji sha'awa da kuzari da izinin Allah. Na farko za a sami garin 'ya'yan ɓaure cokali 4, sai habburashat cokali 2, sai tafarnuwa cokali 1. Kayan haɗin shi ne garin 'ya'yan ɓaure cokali 4, sai habburashat cokali 2, sai tafarnuwa cokali 1. Dukkansu za a haɗe su a waje ɗaya, za a riƙa zuba ƙaramin cokalin teaspoon a cikin nono ko madara ta ruwa, ana sha sau 2 a rana, safe da dare. Za a sha na tsawon sati 3 zuwa wata 1 domin samun waraka mai ɗorewa. Insha Allahu, wannan matsala ta istimna'i tana damun matasa da dama, kuma mutane da dama ba su san yadda za su yi maganinta ba. Sannan mataki na biyu shine dole sai ka daina wannan halayya ta istimna'i, ka daina ta kwata-kwata, ka nesanta kanka da abubuwan da za su jawo maka, kamar kallon fina-finai na batsa da kallon hotuna na batsa, ko kuma yawan kallon matan da ba su dace ba, ko kuma yawan sa sha'awa a zuciyarka. Insha Allahu, idan ka nesanta kanka ka daina, za a samu waraka, da kuma ka dage da yawan istighfari. Kamar yadda muka faɗa, abubuwan da za a nema domin haɗa wannan magani na istimna'i da saurin kawowa shine garin 'ya'yan ɓaure cokali 4, sai habburasat cokali 2, sai tafarnuwa cokali 1. Dukkansu za a haɗe su waje ɗaya, za a riƙa zuba ƙaramin cokalin teaspoon a cikin nono ko madara ta ruwa, ana sha sau 2 a rana, safe da daddare. Sai kuma wata hanyar da ake daɗa iya bi, za a iya samun zuma, a samo dabino mai kyau, a wanke shi, a markaɗa dabinon a blender, sai a ɗebo zuman nan a haɗa su a guri guda a juya. Za a dinga shan cokali 3 da safe da daddare. Shi ma wannan hanya ce mai matuƙar sauƙi wacce kuma in Allah da idan ana yi za a samu waraka da yardar Allah. Wannan dai tasha mai albarka ta AA Boka za ta ci gaba da kawo muku abubuwan da za su muku amfani domin lafiyar jikin da kuma abubuwa masu faɗakarwa a cikin wannan tasha mai albarka. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Kar a manta, domin sadakatar jariya, a tura 'yan uwa da abokan arziki ta cikin group na WhatsApp da Facebook da dai sauransu, domin su ma su amfana, domin wannan abu ne mai matuƙar mahimmanci ga maza, kai har ma mata masu fama da wannan halayya ta istimna'i, dolen su su daina kuma su dinga shan magani kamar yadda muka gaya musu.